Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man sara ala nahjihi wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take da wato ni'imar Allah. Yan uwa, muna cikin ni'imomi da dama wanda ba za su kirgu ba, ba za su ƙididdigu ba. Wannan shirin yana zuwa muku ne domin mu wato yi muzakara, mu ƙara wa juna ilimi game da wasu daga cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala yi mana. A cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala yi mana, za mu fara magana akan ni'imomi na duniya kafin ni'imomin lahira. Wasu ne za mu ɗan tsakura ne, ba zai yi mu magana akan duka ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya mana ba, saboda shi kanshi ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, Allah ne ya baku duk abin da kuka roƙe shi ya baku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, idan kun ce za ku ƙididdige ni'imar Allah tabaraka ta'ala ba za ku iya kai su ƙarshe ba wurin ƙididdige su saboda yawan su. Innal insana zalumun kaffar, lallai ɗan adam mai yawan zalunci ne, yana zaluntan kanshi, kaffar kuma mai yawan butulci ne. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon godewa. Yan uwa masu albarka, daga cikin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya mana, wato ya mana ni'ima ta alquwwatul jasadiyya, ƙarfin jiki. Allah tabaraka ta'ala bai halicce ka talalabuwa ba, bai halicce ka wanda misali an taɓa nan ya karye, an taɓa nan ya karye, ba za ka tashi ba sai an tashe ka, ba za ka iya kwanciya ba sai an kwantar da kai. Wannan ni'ima ce babba, ka samu ƙarfi, kana iya yunƙurawa ka tashi, kana iya zama da kanka, ka tafi ka dawo. Ni'ima ce babba. Dan uwa mai albarka, mutum nawa ne aka ƙwace musu wannan ni'imar? Mutum nawa ne ya yi shekara da shekaru sai dai a kwantar, sai dai a tayar? Kai kuwa ba mai kwantar da kai, ba mai tayar da kai. Za ka tafi inda ka ga dama, za ka kwanta inda kake so, ka tashi yadda kake so. Amma a maimakon ka yi amfani da wannan ƙarfi da Allah tabaraka ta'ala ya yi maka ka bautata masa, sai ka ga mutum yana amfani da ƙarfin da Allah tabaraka ta'ala ya mishi wurin saɓon shi. Lallai Allah mai haƙuri ne, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-mu'minul qawi khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Mummuni mai imani gashi da ƙarfi ƙarfa ya fi alkhairi, kuma Allah tabaraka ta'ala ya fi ƙaunansa min al-mu'min ad-da'if akan mummuni wanda ba shi da ƙarfi, mai rauni. Wani irin ƙarfi? Ƙarfin imani da ƙarfin addini da ƙarfi na jiki shi ma duka zai shiga. Ka san kana da ƙarfi, ba ta lalabuwa ba kamar an dafa taliya. Kana da ƙarfi a jikinka. Allah yana son mumuni ya zama ga imani ga ƙarfin jiki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi kullin khair. In dai akwai imani, kamar yadda na faɗi a baya, in dai akwai imani to ko mutum ba shi da ƙarfi, in dai akwai imanin to shi ma yana cikin alkhairi. Shi sai fi kullin khair, dukansu akwai alkhairi cikinsu. Wannan ƙarfin ya danganci, ko kuma in ce ya haɗa da ƙarfin imani da ƙarfin addini har da ƙarfi na jiki. Ga imani ga ƙarfin jiki. Allah yana son mai imani da ƙarfi na jiki. Allah yana son mai imani da ƙarfin imani. In Allah yana son mai imani da ƙarfi na addini. Allah ce fi kullin khair, dukansu su biyu suna da alkhairi. In dai da imanin ko bai da ƙarfi yana cikin alkhairi. Ihris ala ma yanfa'uk. Kullum a matsayinka na bawa ɗan adam, ka yi ƙoƙari ka yi kwaɗayin abin da zai amfane ka. Wasta'in billah, Ka nemi taimakon Allah. Ka rinka ƙoƙari kana wato yin ƙoƙari, kana sa'ayi, kana ƙoƙarin neman abin da zai amfane ka. Kar ka zauna ka dogara cewa kai mai imani ne, saboda ka kai ta bacci. Ba za ka bautata ba Allah bautata da ta dace da shi ba, ba za ka bi Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ba za ka yi mishi biyayya ba, ba za ka tashi ka je ka nema ba. Tunda kana da imani kullum za ka yi ta bacci, tunda kai mai imani ne shi kenan. Tunda kana da imani Allah yana son ka, amma ya fi son mai ƙarfi mai imani wanda zai zabura ya je ya nemi abin da zai amfane shi. Yawan masu albarka, za mu dakata anan sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara haɗa mu, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam. Wa sallallahu alaihi ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.